Baccinsa da wannan sallar da yake. To saboda mai zuciya, wani kuma yana baccin ana rubuta mai ibada yake saboda kyan zuciyarsa. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin ɗan adam akwai tsoka, idan wannan tsoka ta gyaru to jikin ya gyaru gaba ɗaya. Idan wannan tsoka ta lalace to jikin ma ya lalace gaba ki ɗaya, duk abin da zai mara kyau zai. Allah ya kiyaye. Shi yake cewa qala fi iqazul huma Imam ba'da kalamin taqaddama zakara ɗarfin ko zikir ɗarfin minhu na ƙila likalam sai garo. Ya zo a cikin iqazul himam, sunan littafi ne, bayan wata magana da yayi sai ya faɗo wani yanki wato da irin maganar da sai Zaruk ya yi a baya. Fi ƙaunar Imamu na Malik radiyallahu ta'ala anhu, a cikin faɗin Imamu Malik Allah ya da shi, ya ce man tasawwafa, wanda duk ya zama sufi ko ya sifatu da sura sufaye, amma walam ya tafaqqaha, amma baya da ilimin addini, bai san ilimin addini ba, faqad tazandaka. Wannan in kana neman zindiki shine sufi ba karatu, jahili. To ishi to in ka samu zindiki to wannan ne. Wa man tafaqqaha, wanda kuma ya zama malami amma walam ya tasawwaf, amma bai zama sufi ba, faqad tafassaka. In kana neman fasiki to wannan ne. Abin da yasa mai alfisku sabo, yin abin da wato abin da Allah ya hana. To shi sufanci kuma gyara zuciya yake. To in zuciya bata gyara ba, na ga muku ko sallah ake yi to gwanda ai bacci. To kaga shi ya iya sallah, ya iya gyara sallah, amma bai iya gyara zuciya ba. To kaga ƙarshe sallar maimakon wato ta cece shi sai ta washe shi, sai a zama amilatun nasiba, amma kuma ya ƙarshe ta salanarar hamiya. Ya yi aiki ya wahala, ya yi aiki ya wahala, amma Allah ya watsar da aiki. Shi duk ba ni kaiwa ba, zuciyarka wani abu taiwa daban. To saboda haka shi yasa yake cewa wanda kawai iya ibada yayi amma bai iya gyara zuciya ibada ta zama khalisa lillahi ba, to wannan faqad tafasaka. Yace wa man jama'a bainahuma, wanda ya zama sufi kuma ya iya ibada, faqad tahaqqaqa, wannan shi ya samu sakankancewa a cikin addini. Malam ya san komai yake, ya san daga inda yake, ya san a ina yake, ya san inda za shi. Saboda gashi sufi gashi malami. To wannan maganar ta Imam Malik ce radiyallahu ta'ala, kuma sufaye suka ɗauke ta suke tafiya ta, domin ya faɗi daidai. Shine gashi har Shehu Mushe Ibrahim ya yi kotun ɗinta daga wani littafin Iqazul Himam, shi ma ya kawo ta a cikin littafinsa Kashiful Ilbas, cewa dole ne duk wanda yake takama ya cewa shi sufi ne, dole ya nemi ilimin addini. Dole ne, babu wani dalili da mutum zai zauna ya ce zikiri kawai ba karatu. Tila ai karatu, domin shi karatun nan shi ne wato zai dinga haska ma ina za ka, kuma shi zai dinga washe ma ƙwaƙwalwa idan an magana ka gane. Amma ba kai karatu ba, baka san addini ba kenan ba. To in baka san addini ba, ya za a yi kai addini? To ƙarshe ko me aka miƙa ma aka ce shine, sai ka ce eh, ka yadda. To kuma sufayen nan gabaki ɗaya wanda suka ɗaga tutar sufancin nan aka yadda su sufaye ne, babu jahili ko da a ciki. Yanzu ga shi Imam Malik kuma ake magana, yana magana sai ka haɗa ilimin da tasawuf ɗin sannan ta haƙaƙa. To muna jin tarihin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala matsayinsa a ilimi, muna jin tarihin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala matsayinsa a ilimi, muna jin tarihin shehunanmu da muka tadda. Duk gidajen nan karatu ake, kuma ga tasawuf, ga tasawuf kuma karatu ake. Makarantu suke kafawa ai karatu, ba za su kafa wato abin da ba wannan ba.
Sai dai su kafa makaranta yadda makarantar ita za ta haska ma ka san abin da ake nufi. Amma babu wani malami ko sufi na kirki da zai ce kar a yi karatu. Idan ka yana ala yana cewa kar ku yi karatu, to tsoro yake kar ku gano shi bai da karatu. Kaga kun gano bai da karatu, ƙarshe ku ce bai cancanta ba. Wani duk a zauna a cikin duhu. Allah ya kiyaye. Wa nasu nassin magana Shehu ce Shehu zai fakkin qultu, Shehu ce ni kuma sai nace tazandaqal awwalu, wancan na farko an ce mai zindiki, li'annahu qa'ilul jabal, domin ƙarshe aqidarsa za ta koma ta jabariyanci, al-mujib li nafi hikmati wal ahkam, wanda ƙarshe jabariyancin nan, wato abin da ake cewa jabariyanci, wato gabaki ɗaya mutum ya zama mujibiri. Wato abin da ake so jabaru, jabariyawa aƙida ce ta cewa irin abin nan da Bahaushe yake cewa ba mai yi sai Allah, ko ba mai yi sai Allah. To wannan kalmar aka jata, aka jata, aka jata, in ba ilimi sai ta zama jabariyanci. Komai ka gani Allah ne yake yi. Allah wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, Allah shi ya halice ku, shi ya halice ku. In ga kaza Allah ne, in ga kaza Allah ne, in ga kaza Allah ne, in ga kaza Allah ne. Duk abin da ka gani Allah ne ya fitar da shi, ya hukunta shi, ya samar da shi. To idan ba ilimi ko ba haskawa ta ilimi, sai a zo da kai daidai nan sai a ce to kai ina kake ko ina naka, ba naka kenan. To in an tafi a haka, da wanda ya yi sallah da wanda bai yi sallah ba, mai bambancin su? Shi wanda ya sallah sa shi aka yi, shi wanda ya ƙi sallah hana shi aka yi. To mai bambancin su? Kaga ba su da bambanci kenan a aƙida ta jabariyanci ba. Wannan aƙida ake ɗora wasu a kai, shi kenan sai ya ga cewa bari ma kai kwanciyar ka kawai. To ai in ga mutum na sallah sa shi aka yi, in yanke sallah hana shi aka yi, ba wanda ya isa sa kanshi sallah, ba wanda ya isa hana kanshi sallah, sai abin da aka yi masa. To shi ya ce idan aka tafi da kai a nan, za ka ƙarshe za ka duk hikima ma ta hukunci to za ka kore ta, babu hikima. To me amfanin idan mutum ya sha giya a mai bulala 80? Me hikima haka? Zalunta shi aka yi kenan. Shi yasa kan san giya ba shi yasa shi ba, sa shi aka yi. To dan me za a yi bulala 80? Wanda ya zina dan me za a mai? Wanda ya ƙi sallah dan me? Wanda ya yi sallah ma saboda me? To ƙarshe wannan aƙidar sai ta jawo mutum duk wani hukunci ma da shari'a ta zo ta shi ka rushe shi. Ƙarshe sai ka fara tuhumar ma dalilin ma da ya sa aka shari'a, irin tuhumar da shaidan ya yi wa Allah, cewa Allah ya san in ya sa shi yi wa Annabi Adamu sujada, Allah ma ya san tun kafin a sa shi, ya san in an sa shi ba zai yi ba, to don me aka sa shi? Mai hikimar saka shi? Allah ya san cewa ko ya sa shi dan ya yi wa Annabi Adamu sujada, shi dan ba zai yi ba. To in haka ne, me hikimar saka shi? Kuma da aka saka shi ya ƙi yin sujadar, aka la'ance shi akan wani hukunci? Me yasa aka yi mai wannan? To kaga idan aka baka a nan sai ga kamar wato ko shedan yana da gaskiya ne, saboda a cikin maganganunsa ai ba wanda aka ce ƙarya ne ko? Ai dama Allah ya sani in an ce yayi ba zai ba, kuma aka saka shi. To Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala sai ce to wannan maganganu da shedan ya faɗa kaf su suka jawo ma aka tsine masa. Ya ce nan dalilin ma tsine mata fito. Ta yaya cewa Allah ya fi ƙarfin a ce mai saboda mai? Ashe shi har yanzu bai kawo wannan cewa Allah me yasa shi kenan. La yus'alu amma yafa wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. To tunda kai baka sani ba, ni na sani, dan me zaka ce min me yasa? Ai dai na ce kawai ka ce to. To shedan bai zo daidai nan ba, shi yasa aka tsine masa, ya zama mahajubi. Ashe shedan har yanzu bai san Allah ba.
Duk wannan shekarun da yana bauta Allah, shi har yanzu bai san Allah ba, tunda har ya tuhuma Allah, to wannan ta nuna cewa bai ma san Allah ba. Inda ya san Allah, ai ba a tambayar Allah saboda me illar da ta sa kai kaza, ba a tambayar Allah ko sababi ko hikima, ba a tambayar. Da kai ka zama hajubu. To kaga in kana tare da malami, da ka zo wajen wani duhuwa sai kama hannunka ya ja shakwana da kai cika ga wajen. Amma yanzu in ba dan shi yayi wannan bayanin ba, sai ga ganin cewa ya kamata fa a bashi dan amsa, ya kamata ba a bashi dan amsa. To saboda haka maganganu ne na wato aƙidoji wanda suka faru tun kafin musulunci ma ana ta wannan artabu akan yiwuwar cewa, domin ko sanda manzala sallallahu alaihi wasallam da kafiran da ma abin da suke ga annabawansu cewa lausha Allahu ma abanna min duni min shay, da Allah ya ga dama, ai da Allah ya nufa ba mu san bauta wani abu na hannu wala aba'una, ko mu ko iyayenmu. Wannan abin da kaga muna yi, Allah ne ya nufe mu da yi, kuma shi yasa muke. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce, da Allah ya kawo wannan kissa, sai Allah ya kareta su kuma ya ce kazalika kadzabal ladina min qablihim. Yanda suka faɗi wannan magana, iyayensu ma haka suka faɗa, ƙarya ce. To Allah ga mata malam, aka zo nan aka tambaye ka me Allah yake ƙaryatawa, sha suka yi da Allah ya nufa, da Allah ya ga dama, mu ba zan bauta gumaka ba, iyayenmu ba su bauta gumaka, da Allah ya nufa haka zai. Sai Allah ce yadda ka ji haka haka iyayensu ma suka yi ƙarya. To idan ka zo a iliminka na tauhidi, ko kuma in baka yi karatu ba, idan ka zo cewa Allah ya ce kazalika kadzabal ladzina min qablihim hatta za ku ba sana, haka iyayensu ma suka yi ƙarya, wannan magana ƙarya ce. Me Allah yake ƙaryatawa a ciki? Su da ya ce suka yi Allah shine yake ya nufa. Malamai suna cewa ta'ala an yakunu fi mulki ma la yuridu. Allah ya fi ƙarfin wani abu a halittarsa ya faru kuma ba shi ya nufa abin. Wato duk abin da kaga ya faru, Allah ne ya nufe shi da faruwa. To haka suka faɗa, Allah ya ce haka suka ƙarya ce, iyayensu ma haka suka faɗi ƙarya. A'a, wato ta na tana na taɓa baku wani labari da yake kafirai ma sukan ce ma za a rada Allah bi haza masala. In Allah ya buga misali sai me yasa? Saboda wani sa'in sai kana jawo hankalin mutum a kusa. Da dadewa wani ya ga wata yarinya yana so a wani gida ne da shi ma kamar bara yake a gidan, kuma sai ya ga 'yan gidan yana so. To yana ta nuku-nuku da yana ta nuku-nuku tsakaninsu, yaran gidan sai suke hira. Ɗaya ya ji cewa aikowa ne yana son wance. To ɗaya ranar da ya shiga cikin gida wajen hajiya babba sai ce wani fa wance yake so, kuma 'yan gidan ce shi ko bara ne ba, wani fa wance yake so. Da aka bari ya shigo gidan sai ya ce wai wane ya ce wai wance kake so? Ya ce ƙarya yake. Ya ce ƙarya yake. Ce to haka ne aka shi zo ce ƙarya yake hajiya Allah ƙarya yake. To da tafiya ta yi tafiya kuma so yana ta hawa a zuciya, kai har dai abin ya bayyana, kuma har shi mai gidan ya ji sai ya gaya wa hajiya. Sai da gari ya waye sai ta kira shi, wani ba kai nan wani ya zo ya ce ka ce kana son wancan ba, na tambaye ka ce ƙarya yake. Ya ce a aiko shi nake ƙaryatawa, ba magana da ya faɗa ba, aiko shi ni ban aiko shi ba, abinda nake nufi ba ki gane. Wato asalin magana ba ita ake ƙaryatawa ba, yanayin yadda aka faɗe ta shi ne ake ƙaryatawa, amma ba asalin magana ba. To irin wannan ne aka ɗauko a nan, cewan yadda suke irin wannan maganar ƙarya suke domin ba su faɗi abin bisa ilimi ba. To in baka faɗi abin bisa ilimi ba, ko ka dace ƙarya kake, domin babu wata hujja da ka dogara da ita ka faɗi wannan magana. To bisa Allah Tabaraka wa ta'ala ce kazalika kadzabal ladzina min qabli, hakan magabatan su ma suka yi ƙarya. Ina fata an fahimta, domin abin yana da ɗauri in baka je wajen masana abin ba, to da yawa wasu suna mutuwa Su bar duniya a cikin hijabi saboda ba su haɗu da wanda za su yi musu bayani ba, za su warware musu abu. Shin domin tsakanin jabariyawa da ƙadariyawa, wa'annan sun ce tilas aka yi wa mutum, da wanda ya musulunta da wanda ya kafarta tila aka yi mai. Saboda haka zancen an je lahira a sa wani a wuta saboda wai bai bi ba, ko a sa wani a aljanna saboda cewa shi ya bi, akwai gyara su a wajensu. Haka wannan kafirci ne. Su kuma ɗaya ɓangaren suka ce duk wanda kaga ya musulunta shi ya ga dama, duk wanda ya kafirta shi ya ga dama, ba ruwan Allah. Abinda duk mutum ya to shi ya ga dama. In kaga ka kasa samun kuɗi, kai ka ragwance, amma da za ka yi ƙoƙari irin nawa ne yadda ya samu, kai mana ka samu. Idan ka ga wato duk abin da ya same ka dai kai ka jawo kanka. Saboda aka shi suka ce shi sa aka yi aljanna da wuta a lahira, wanda ya na kirki a bashi aljanna, wanda ya na tsiya a bashi wuta. Hikiman kenan. Aka ce wa'incan ƙarya suke, wa'innan ma ƙarya suke. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halice mu, shi ya halice ayyukanmu, amma ana hukunta mu da zaɓin da muka yi, da yardar da muka yi akan wa'annan ayyuka. Abinda ka zaɓa ka yarda da shi, sai a ma hukunci da shi. Iya nan aka ajiye mutane. To ko iya nan ɗin za ka ji a akwai sauran tambaya, sai a ce karkai tsaya iya nan, ka fahimci wannan? Ce na fahimta. To iya nan ya isa. Iya nan aka ajiye mutane. Nan ahalus sunna suka tsaya cewa kawai mu mun yi imani da abin da Allah ya faɗa cewa aljanna Allah ce yi sakamako ce, jaza'an bima kanu ya'maluna. Haka Allah ya ce aljanna sakamakon abin da kuka yi a duniya ne. Saboda haka mun yarda sakamakon aikinmu, wa ya samu aikin? Allah ne ya samu. To ya aka kuma zai zama sakamako? A yardanmu da tsururinmu. To ya dan adam yana da wani tasiri na yarda akan kansa? Ce a tsaya iyana, domin aka kore wani ɗin ma na gaban ma kore shi za. Allah ya samu dace. Wata fasaka sani, shi na biyu kuma ya zama fasiki likhuluwi amalihi min sirki tawji alhajiz an ma'asati llahi wa al ikhlas. Shi kuma na biyu an ce da shi fasiki saboda ayyukansa ga baki ɗaya ba sirku tawaji, domin duk mutum ba sufi ba ne to ba zai iya samun ikhlasi ba a zuciyarsa. Ikhlasi yana da wahala mutum ya same shi, shine yin abu dan Allah ba kowa a ciki. To in mutum ba tsarkake zuciyarsa Allah ya yi ba, aka danka masa kuma aka nuna masa yadda ake yin ikhlasi, tunda shi ya ce yana daga cikin ikhlasi, ya ce wa kharij kullu masu wallahi, kullu masu wallahi fi mu'amalatika ma Allah ta'ala. Duk abin da yake wani Allah ne ka fitar da shi daga mu'amalar da kake tsakaninka da Allah. Duk abin da aka ce wannan wani Allah ne, sawa'un mutum ne, aljani ne, mala'ika ne, dabba ne, ko me, kar ka sake ya shigo cikin mu'amalar da kake tsakaninka da Allah. Wa kharij kullu masu wallahi, duk abin da ba Allah ba. Sai shi ya taɓa ka faɗa ka ya ce ka fahimci magana nake kuwa? Ya ce in baka fahimci da barin ƙarawa bayani. Sai ya ce wannan suka min jimlatu masu wallah, kai kanka ai wani Allah ne, to an ce ka fitar da hakan ka ma ka fitar. Duk mu'amalar da za ka yi da Allah to ka fitar da kowa, aka ce hakan ka fa. Idan ba a koya ma ba ko an sanar da kai ya ake mutum ya yi aiki kuma ya fitar kansa daga aikin. Ka yi aiki baka kalli kanka, baka ma kalli kanka ma baka kalla ba, lantana wani kanka ma baka kalla ba. Abinda ka yi da shi kawai mai aikin ne ya gabatar da aikin da kansa. Saboda haka zancen ka ɗagawa, zancen kai alfahari, zancen kai girman kai don kayi kaza duk bai taso ba, domin aikin gudanar da shi kawai aka yi ta kanka, gudanar da shi babu hannunka a ciki. To shi ya ce to wannan an ce da shi fasiki saboda ya kasa zama haka, shi sa aka ce da shi fasiki.
Babu ikhlasi wanda yake al-mushtarak, wanda aka sharɗanta shi fil a'mali, a cikin ayyuka. Amma wata haƙaƙa salis, na uku kuma aka ce yayi tahaqquqi, ma'ana ya sakankance, ya samu tabbas, liqiyamihi, saboda tsayawarsa, bil haqiqati, ya tsaya da haƙiƙar abin da ake nufi da shi, fi aini tamassukihi bil haqqi, a cikin rukunsa da gaskiya. Yace fa arif zalika, to ka san wannan, illa wujuda laha illa fiha, izla wujuda laha illa fiha, domin babu yadda za a yi ka samu wannan sai a cikinta. Kama la kamala lahu illa bihi fa faham, kamar yadda babu wata kamala kuma da zaka samu illa bihi, sai da shi. Yace ka fahimci wannan magana. To sai mu kwana nan. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu ganewa, Allah ya yi mana hijabi, Allah ya san da mu kansa. Kuma Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akwai tambayar mutum.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.